Ya kamata duk wani ɗan Afirka ya san abin da ke faruwa a Congo, domin kada ka je kana zaune yaƙi ya zo inda kake, domin abin da ke faruwa fa ya shafe mu. Abin farko da ya kamata ku sani shine fa ƙasar Congo ita ce ƙasa ta biyu a girma da faɗin ƙasa a Afirka. Sannan kuma ita ce ƙasar da ta fi kowace ƙasa arziki a duk duniya, ba ma Afirka kaɗai ba fa, a harkar ma'adanan ƙasa. Suna da gold, sannan suna da diamond da sauran abubuwa da dama. Wanda mafi yawancin wayoyi da kuma abubuwan technology da muke amfani da shi fa daga ma'adanan ƙasar Congo ake yin shi. To in dai haka ne, me yasa mu ƙasar Congo take cikin matsanancin talauci? To kun san dai zaman lafiya na ɗaya daga cikin ci gaban ƙasa ko? To ƙasar Rwanda kamar da kuke gani 'yar ƙarama ce a kan map, amma ba tana da alaƙa da rashin zaman lafiya da ke faruwa a Congo. A ƙasar Rwanda akwai ƙabilu manya guda uku: Hutu, Tutsi da kuma Twa. To za mu yi magana akan Hutu da kuma Tutsi ɗin nan ne domin su ne majority. To ƙabilun Tutsi duk da dai ba su ne masu yawa a ƙasar ba fa, su ne suke mulkar ƙasar baki ɗaya. Wanda Turawan mulkin mallaka suka ba su power, wanda hakan ba yi wa ƙabilan Hutu daɗi. Wanda a garin tawaye ne fa aka yi ɗan banzan yaƙi wanda aka kashe kimanin mutane miliyan 1. An ɗauki tsawon lokaci ana yaƙin har ta kai ta kawo aka ba ƙasar Rwanda 'yanci. To mutane kusan miliyan ɗin da aka kashe fa mutanen ƙabilan Tutsi ne. Hakan ya faru a 1962. To ba na kawo ku 1994, a lokacin da 'yan ƙabilar Tutsi suka bugi zuciya suka zo su ɗauki ramuwar gayya. Daga nan ne fa suka ƙwace mulki suka fartaki 'yan ƙabilar Hutu. Tun daga 1994 so 'yan ƙabilar Tutsi suka ƙwace mulki daga 'yan ƙabilar Hutu, kuma har yanzu ma su ne akan mulki. Hakan ne yasa 'yan ƙabilar Hutu da yawa suka gudu daga Rwanda suka koma cikin Congo. Wannan faɗan ne ake shi shugaban ƙasa ɗan ƙabilar Tutsi yana ganin da cewa fa 'yan Hutu suna Congo suna kawo ƙasar Rwanda hari. Wanda ke faruwa shine ƙasar Rwanda tana fakewa da cewa tana so ta kamo 'yan ƙabilar Hutu ne, amma kuma tana ƙwace birane a cikin ƙasar Congo. Nan da ce gani 'yan ƙasar Congo ne ake kore su daga gidajen suna tafiya. Ga awakansu nan suna bin su. Duk an kore su daga cikin gidajensu kamar yadda kuke gani. Wanda mutane ba sun ce fa tattalin arzikin suke ba wai fa mutanen Hutu suke nema ba. To ɗaya lukutar matsala kuma fa Majalisar Ɗinkin Duniya fa na da ƙasashen Turawa na shirin shigowa cikin lamarin. Yadda su fake da sun zo su kawo zaman lafiya ne kuma su ƙwace su dinga kwasan ma'adanai su tafi inda suke so su tafi da su. Ko Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran mutane an yi wa fa shugaban ƙasar Rwanda wato Paul Kagame magana. Abin da ya ce da shi ne dai a taƙaice fa shi fa ba zai fasa ba, ba zai fasa shiga cikin ƙasar Congo ba, kuma babban dalilin ake shiga cikin Congo fa shi yana faɗa ne domin ya je ya ƙwace ko ya kashe ko ya kore 'yan ta'adda. Amma kuma ta ɗaya ɓangaren ba iyaka 'yan ta'adda yake korewa ba, yana korewa har da mutanen gari da kuma mutanen da ke zaune a gari, yana kore su daga gidajensu. Ba dai ku ji daga bakinsa abin da yake faɗa.
Dealing with existential threats and dealing with the threats to punish Rwanda for one thing or another without a second thought, I'll turn my guns to the existential threat as if the other one doesn't exist. We are not dealing with a situation that is new to us. We have faced existential threats for years. We had
A inda ya ce a tsakanin abin da ke barazana da lafiyarka da rayuwarka da kuma barazanar mutumin da zai hukunta ka, wanne za ka ɗauka? Ai gwanda ka fara tsaya kai maganin abin da ke barazana da rayuwarka, mutanen Hutu kenan da yake zargin suna shigowa da ƙasar Congo inda yake so ya je ya kakkashe ko kore su. Su kuma mutanen da ke barazana da su ba hukunta shi ba shine Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashen Turawa. Shin me ra'ayinku dangane da abin da ke faruwa? Allah sa mu dace.